Haramun, to yastahiqul azab, ya cancanci Allah ya kona shi in ya so, in ya so ya ƙyale shi dan rahama ya yafe mai. Ko ba wanda bai yin haramun, ba wanda bai laifi. Kullu bin adam khata'un. Dan haka muna tsoro kada Allah ya kama mu da zunubinmu. Kullum muna istighfari, muna ta yin abin da yake sa mishi daɗi a zuci, muna addu'a, muna roƙon shi, muna karata alƙur'ani, muna sallah, muna nafilfili, duka muna so ne mu kwanta, wato mu sa ma Allah daɗi, domin yana son waɗannan ibada, domin shi Allah yana fushi kuma yana yarda. Waɗannan suke sa yarda. Muna azumi, muna da waɗannan irin abubuwa. A lokaci guda muna kuma sa ran rahamar Allah. Duk wannan abin da muke yi, muna sa ran Allah zai biya mu da aljanna. Don haka cewa wai in ana aiki ana sa ran Allah zai biya an yi shirka, ba gaskiya ba ne. Duk wanda yake sallah yana sa ran Allah zai ba shi lada wai ya yi shirka, wannan ba gaskiya ba ne. Sufiya ke faɗin wannan. Duk mai yin ibada yana sa ran Allah zai biya shi da aljanna. To haka ahli sunna suke tafiya tsaka-tsaki, ba sa wuce nan iyaka, ba su kasa kaiwa, ba su amnu, ba kuma sa kora raja, tsakanin amnuwar raja. Haka na ahli sunna suke tafiya, kamar yadda mai Tahawiya ya rufe littafin shi da shi. To haka nan ake son musulmi ya zamo a tsakanin nan. Su ko waɗannan sun ba kansu tabbaci. Fajami'u bainal isa'a wal amnu, suka hada tsakanin munana aiki da kuma amnu. Su suna da amnu a zuci, su ba su da tsoro. Kawai yi imani Yesu Kiristi ne mai cetonka, shikenan. Duk badakala da shaƙiyanci da shashancin da za ka yi, ka yi, kasancewan kana da wannan imanin, to kai ka tsira. Ba a addini haka, sai dole alladhina amanu wa amilus salihati, bayan imani sai kai aiki mai kyau, amma imani kawai bai wadatarwa. To su ga mugun aiki da suke ta yi, ga yi ma Allah ƙarerayi da suke ta yi, kuma tare da haka suna da amnu. Kun ga makircin shedan ya sa musu zuciyarsu da natsuwa da yarda cewa su fa Allah ba zai yi musu azaba ba. Shi yasa Hassan al-Basri yake gaya mana, mutum ya riƙa tsoron munafinci yana nuna imanin shi, amma mutum ya zamo yana jin shi fa mumini ne, shi fa ba shi ba munafinci har abada, ba zai iya taɓa shi ba, shi wani ne zaɓaɓɓen Allah, ta wannan alamun munafinci ne. Don haka mu riƙa kula, babu alfahari a cikin addinin nan, sai dai kai ta taka tsantsan, kana roƙon Allah ya karɓa aikinka kawai. Walamma kana hadha mujarradu da'awa radda ta'ala alaihim. Wannan da'awa ce da baki, sai Allah ya ba su amsa da kanshi, amma ba da aikinsu ba, da baki suka yi wannan da'awa. Malamai mu ma da yawa ciki zaka ga suna da awan abu da baki, amma kuma ba haka nan abin yake ba. Mutum yana munana aiki, yana cewa shine ma'aikacin haƙiƙa mai yi ma Allah ɗa'a a haƙiƙanin al'amari. Da Ramadana mutum yana cin abinci, amma ya ce ku ne kuke gani na asi, ni kuma wato ɗa'i'un ne, ni mai yi ma Allah biyayya ne. Ibn Taymiyya ya kawo wannan cikin Majmu'ul Fatawar shi, mujalladin farko da na biyu haka, akwal ɗinsu da ayyukansu masu muni. Su sun yadda da kansu, sun ba kansu natsuwa, shaidan ne ya ba su wannan, alhalin suna munanawa, sai suka yi kama da waɗannan mutane. Amma musulmi na ƙwarai yana aikata aiki mai kyau, kuma yana tsakanin tsoro, amnuwar raja, tabbaci ko fatan Allah ya sa shi aljanna, da kuma tsoron kada Allah ya ƙona shi. Haka nan har mu mutu cikin wannan tsoro da sa rai muke. Tsoro da sa rai tare suke tafiya su biyun nan. In ka tafi da ɗaya ka bar ɗaya, za ka faɗi, za ka zamo mai wata aƙida. In ka tafi da raja kawai ba khaufu, sai ka zama ba murji'i. In kuma ka tafi da khaufu kawai ba raja, sai ka zama ba kawariji. Shi yasa dole ka tafi da biyun nan, amnuwar raja, a tsakaninsu za ka yi ta rayuwa. To su waɗannan Sun yi da'awa na ƙarya, sai Allah ya ba su raddi, ya ba su amsa a kai. Shi ya sa maganan nan na mawaƙi, adda'awa in lam yuqima alaiha bayyinatun fa ashabu adiya'u. Wannan gaskiya ne, duk abin da ka faɗa to sai ya zamo akwai dalilai bayyanannu. Amma ka ce ni Ahlus sunna ne, tare da haka dukkanin a kafafuwa da dama na sunna kana karya su. Ni salafi ne, amma abubuwa da yawa na musulmin farko kana karya su. Ba zai yiwu ba, har sai ya zamo aikinka ya gaskata harcenka. To nan da suka yi da'awan abin da aikinsu bai gaskata ba, sai Allah ya ba su amsa. Faƙala, ya ce, ƙul, ka ce musu, wato lahum ya ayyuhar rasul, kai wannan manzo ka gaya musu, Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan, attakhastum inda Allahi ahada, haka kuka yi alƙawari da Allah? A ina kuka yi wannan alƙawari? Ina shaida kun yi alƙawari? Ai bil imani bihi wa bi rusulihi wa bi ta'atihi, da imani da Allah da manzon Allah, manzanninsa gaba ɗaya, da yi ma Allah biyayya. Fa hadha alwa'dul mujib li najati sahibihi. To wannan irin imani shine abin da yake wajabta tsiran mai shi. Amma mutum na da imani amma bai yi ma Allah da'a, bai yi ma manzon Allah da'a, to yaya zai yi ya zamo ya tsira? Allazi la yataghayyar wala yatabaddal. Shi wannan mai tsira shine wanda yake bai canza ba daga yadda musulmi yake, ko ya tabaddal, yana musanya dokan Allah da wasu dokoki, yana musanya hukuncin Allah da wasu hukunci daban. Wannan shine mai tsira, ya bar abu yadda Allah ya ajiye shi. Am taquluna, Allah ya ci gaba da ba su amsa da cewa koko wannan magana da kuke yi alallah ma la ta'lamuna ne, kawai kun shaci faɗi ne, kuna ɗaura ma Allah maganar da ku kuke so sai ku ce Allah. Da kula da kyau, duk mai magana da sunan addini sai ya samo ya kula, magana da ba ta Allah ba kar ya jingina ma Allah. Hadisi ma muka ji ruwaya bil ma'ana, malamai suke ta kai komo a kai. Kawai ka ruwaito hadisi da ma'anan shi, ƙwaƙwalwarka ta baka, sai ka ce ai manzon Allah ma ya ce, sai kai ka faɗi ma'anar abin da ka taɓa karantawa ko ka taɓa ji. Wannan malamai sun hana shi, sun ce ruwaya bil ma'ana a zamanin da ba a dawwana hadisai ba ne, ba a dawwana su wuri guda ba. Don haka a wannan sai ka zo ka faɗi magana, Annabi sallama ya ce kaza, shi ma da sharuɗa na kasan larabci, ka san ma'anan kalmomin cikin hadisin, ba za ka canza ba, na kuma za ka yi ishara da wata kalma da take nuna ba lafazin ba ne. Shi yasa in sun gama faɗi sai su ce auka ma ƙala Rasulullah sallama. Wannan kalmar tana nuna ba lafazin ba ne, kama ne kai ka ruwaito da naka zancen. To amma maganar Allah ba a ce a kawo shi bil ma'ana ba, kamar yanayin yadda zaka ji ana so a fassara in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, ma'ana kun bi dokokin Allah, shi ma zai taimake ku ya kuma tabbatar da diga-digin ku ku yi nasara. Masu tafsiri suka ce in tattabi'u ahkamallah yansurukum ala a'da'ikum, in kun bi hukunce hukunce Allah zai taimake ku kan makiyanku da ire-irensu. Wa in tattaqu wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri kun bi dokokin Allah, makircin su waɗancan masu musulunci abu ba zai cutar da ku ba. Allah ya tabbatar da wannan. Da irin inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. To sai aka dunkula kawai sai aka ce Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Ruwaya bil ma'ana. Kuma wannan ruwaya bil ma'ana bata ba da abin da Allah ya faɗi ba. To baya halatta haka. Shi Alƙur'ani cikin ta'arifin shi sai ya zamo bi lafzihi wa ma'anahu, yadda lafazan suke da ma'anar sai ka tabbatar haka suke, ba a canza mai lafazi. Allah bai ce tashin taimake ka ba, amma Bahaushe ne ya ba da wannan fassara. To dole ne sai mun tsaya akan lafazin da Allah ya amfani da shi. Wata ma na ji ta ce Allah ya ce rama mugunta Ga mugu ibada ne. Ina kyauta zaton wannan ayan nan take so ta kawo.
ولو انتصرتم ولا
Yawwa.
وإن عاقبتم بمثل
Wannan nake nufi. Bayan aqabtum bi mithli ma uqibtum bihi fa aqibu, na'am, bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. In an cutar da ku, ku cutar da kwatankwacin yadda aka cutar da ku. A yaƙi aka kama Hamza aka kashe, aka ciccire mai wani yanki a jikin shi, kawun manzan Allah sallallahu alaihi. Manzan Allah ya ga gawan kawun shi haka, mai taimakon addini haka, yanzu waɗannan kafiran sun kashe shi kuma ba su tsaya nan ba, suka ciccire mai wani yanki, ka ci har aka fasa mai ƙirji, aka cire wani yanki a hankalin shi ya ɗaga ƙwarai, bai ji daɗin wannan abun ba. Don haka suka yi niyyar za su shiga da fushi yaƙi su kakkashe su kafiran nan, kamar a madadin shi sai an kawo 10 kofi. Sai aya ta sauka take nuna a'a, ya an cutar da ku, ku ma kuna so ku yi, to ku yi daidai da yadda suka yi. Kenan ku kama ɗaya cikin manyansu ku kashe shi ma sai ku mai haka. Amma wala in sabartum fa lahu khairul lisabirin, in kun yi haƙuri shi ya fi alkhairi. Annabi sallama mai ya zaɓi yi? Sai ya zaɓi haƙurin. Ba su je sun kama Abu Lahab sun kashe sun feffeɗe mai ƙirji ba, sai haƙuri. To tunda Allah ya ce shi ya fi alkhairi ga mai haƙuri, sai ya zaɓi haƙurin. Yana jin zafin kashe mai kawu duk da haka, amma dai yi haƙurin, saboda alkhairin ba sai mun san shi ba, Allah ya san shi. To wannan ayar in ka kalle ta ba tana nufin cewa rama mugunta ga mugu da ake cewa Allah ya ce rama mugunta ga mugu ibada. Domin aka faɗe ta a wannan lafazin ba a nuna maka lahu wala in sabartum ba lahu khairul lisabirin, ba a faɗi wannan ba. An yi umarni ne don an ce ibada, wato bauta ma Allah ne ka je ka rama mugunta. Bayan ayoyi da yawa suna maganan haƙuri ne. Ga ayan nan da aka jawo masa Sayyidina Umar lokacin da ya fushi zai bugi wani da ya zo yana ci mai mutunci, yana khalifa, yana mulkin mutane a akan adalci, ya zo yana gaya mai baka mana adalci. Wace aya ce wannan? Khuzul afu wa amur bil urf wa a'rid. Kaga wannan duka suna nuna ka riƙi afuwa ne, ka kau da kai daga waɗannan irin jahilai da wauta da suke. To amma wancan magana da ake cewa Allah ya ce rama mugunta ga mugu ibada, tana nuna cewa kawai ka yi ne kaifi ɗaya, babu maganan haƙuri. Ga su da yawa, akwai wasu ayoyi masu kama da wannan.
ولمن صبر وغفر.
Fa inna zalika lamin azmil umur. Duk wanda ya haƙuri ya yafe, to wannan siffa ce babba, dan ba kowa yake iyawa ba. In Allah ya baka iya daure ma yafewa akan an maka laifi, to siffa ce babba. Don haka kun ga faɗin maganar Allah ba da lafazin ba da ma'anan yana ba da wani saƙo ne daban ga mutane. Shi yasa aka hana mu a hadisi ma ruwaya bil ma'ana, aka ce a lokacin kafin a gama dawwana hadisi, a gama haɗa shi a wuri guda, a fitar ma da Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah da sauran sauran littafai, ko ka sa su irin su Muwatta, ka sa irin su abin da Musnad na Ahmad da sauransu, duk an haɗa maka hadisai. To a nan wurin sai ka je ka nemi ilimi ka san lafazin. Amma sakin magana akan Annabi sallallahu ya ce kaza, shi ma an hana bayan an dawwana, sai ka duba shi, ba a sake yake ba. Malamai suna tambihi kan wannan. To waɗannan su Ahlul kitabi ba su kula da wannan, mu musulmi sai mu kula da wannan. Shi yasa ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko dai ƙaryar ce kawai da kuke faɗa ma Allah abin da ba ku sani ba, ma'ana ba ku sani ba, ba shi a littafin ku, ko kuka haɗo abun ku. Fa akhbara ta'ala anna sidqa da'awahum mutawaqqifa ala ahdi hazain al-amrayn. Sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cewa gaskiyar maganar da'awar da suka yi, to za a tabbatar da gaskiyar ne da ɗayan abubuwan nan guda biyu.
Allazaini la salisa lahuma, abubuwan nan